Inyamuran Kudu na ci gaba da yi wa 'yan Arewa shiƙa mafi muni. Ya Salam Bambai ya daddanna wa Bana zagi kan Sadiya Haruna. Labari da yake tafe a halin yanzu dai, 'yan kudancin Najeriya, musamman Inyamurai, sun fara ko kuma ce sun ci gaba da yi wa 'yan Arewa kisan mummuƙe. A wannan hali dai abubuwa da dama sun dagargaje, inda a Najeriya ake ta yin wasu abubuwan da mutane ke ganin cewa fa ƙarshen duniya ne ya zo. To lalle wannan abu sai dai mu ce Allah ya kawo sauƙi, ganin yadda abubuwa suka taɓarɓare a halin yanzu. Lalle a satin da ya gabata an ga wasu bidiyoyin da Inyamuran Kudu ke cewa 'yan Arewa sai sun bar yankin, wai aboki must go. To a halin yanzu dai sun ci gaba da yin wannan kashe-kashe, amma a halin yanzu babu wani abun da aka yi. Lalle ya kamata 'yan Arewa a farka a dawo seti, domin kuwa ya kamata a kawo ƙarshen samun matsaloli irin wannan. To masu sauraro, ku gane wa idonku.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwanmu, barka da rana, da fatan mun wuni lafiya. Ina yin bidiyon nan yau 16 ga watan biyu na 2026. Don Allah, ko mai aikin mota ne kai ko ba mai aikin mota ba, don Allah mutum ya yi haƙuri ya saurari bidiyon nan. Don Allah, inda hali a mun sharing ɗin shi, ba don ni ba, saboda matsalolin da yake ƙunshi a cikin wannan bidiyon. Yan uwana da muke wannan aikin, yan kasuwa masu safarar dabbobi da sauran al'ummar mu, wannan saƙo ne namu naka. Amma na fi kira ga 'yan uwana da muke wannan aiki na tuƙa babbar mota, saboda na fi hangen ƙalubalen a tattare da mu. Lokuta mabambanta akan yaudare mu da wannan al'amarin, kuma muna zama victim, ana cutar da mu, ana kashewa. Akwai wani tsari na siyasar duniya, akwai wani tsari na yaudaran al'umma da ake yi, akwai wani tsari na tallar rayuwa da ake yi, wanda kusan kashi 75 cikin 100 wannan tsarin yana cutar da ni, yana cutar da. Akan me nake so na yi magana? Shiga lungunan Inyamurai. Sun yi shekara 6 tun daga 2020 suka saka dokan nan ta zama a gida saboda wani dalilin sa na daban. Wasu lungunan sun suka zo suka daina shigowa gaba ɗaya. To yanzu an karɓe da hannun dama, an miƙa da hannun dama, an karɓe da hannun hagu. An ce wai sun fitar da circular da dokar cewa sun haramta wannan dokar zama a gida da suka ƙaƙaba da kansu. My brother, is a scam. Damfara ce. Damfara ta kuɗi, damfara ta waya, damfara ta abin nan, duk ba abu ne na tashin hankali. A damfara ce da kuma wasa da rayuwa. Ina kira gare ni gare ka. ‘Yan uwanmu da muke wannan aiki, shiga lunguna, kai kaya, ɗauko kaya, mu kiyaye. Duk lungun da ka san da ba a shigan shi da mota ta mutumin arewa saboda suna wannan sit at home ɗin, kar ka shiga a yanzu. Iya zaman gidan kawai suka ce sun cire, shi ma yaudara ne, amma kisa ba su daina ba. Don Allah a mun sharing bidiyon nan, don girman Allah. Kamar ko da kana da matsala da ni personal, kana da matsala da ni, kake da matsala da wannan hujjar da na kawo maka. 2025 akwai 'yan uwanmu mota ce ta Yobe. Sun sa doka, Allah ya saka wa ƙungiyar kanikawa da wannan na Asaba. Sun saka dokar shiga lungu, ko ka kai kaya lungu, ko ka ɗauko kaya, ko ka abin nan. Ya an masa escort zuwa shiga lungun. Sun haɗu da wani ɗan ƙasa ya ce musu, "Kai kana Bahaushe, ba a shiga lungun nan." Wanda ya masa escort ya ce, "A'a, kada ku kula shi, ba shi da hankali." Ƙarshe ya zama na Allah ya sa nan kwanan su ya ƙare, suka kashe su. To ba za su daina ba. Kada wani mai mota ko kuma wani ɗan kamasho ya maka zaƙin bakin cewa an riga an cire wannan dokar, an zauna lafiya da mutane. Wallahi ƙarya ne. Wallahi za su ci, suna ci gaba da kashewa. Alhamdulillahi, manyan hanyoyi an ci ƙarfinsu, suna dai fitowa su ɗauki ɗaiɗai, su ɗan fito su koma, su ɗan fito su koma. Amma wannan dominated area da suke ganin nan wajen sun mai da shi ƙasarsu, dan Allah mu kiyaye zuwa lungunan nan. Yan uwanmu masu ɗaukar cement, sugar, flour, dabbobi, kayan gwari, doya, duk wa'innan abubuwan, mu kiyaye zindumawa lungunan nan. Duk mutumin da ya gan shi a duniya, To yana da tabbacin cewa ya riga ya cika takarda ta mutuwa. Ka ganka a duniya, to shine tabbacin zaka mutu, amma ta wace hanya? Kar ma ka ji tsoron mutuwa, ba a jin tsoronta, in lokacin ta yazo za a tafi, amma kada ka zama makasudin taimakawa ƙasar kashe rayuwarka. Na yi sati ɗaya a Owerri last week, a Owerri, Imo State. Na yi sati ɗaya, na yi bincike mai faɗin gaske, na yi tambayoyi masu faɗin gaske. Kafin su janye wannan kwana ɗaya a gidan, gwamnan Anambra State ya fito ya yi alwashin cewa ko su ci gaba da fitowa ranar Monday kasuwa ko kuma ya rushe kasuwar. Ita kanta gwamnatin Imo ta barranta da wannan al'amarin, don har yaran su duka suna zuwa makarantu. Me yasa suka aikata wannan abin? Saboda duka su biyun suna under tenure su ce ta ƙarshe. Sun raka su har suka zarce, yanzu suna tenure su ta ƙarshe. Kada ni da kai mai tunanin a'a, wai sun janye wannan zama a gida ne saboda wai sun daina fitinar. Wallahi ba su daina ba, ko kaɗan ba su daina ba. Kisa kuma ba su daina kashe mutanenmu ba. Idan ka duba abin da yake faruwa yanzu a Port Harcourt, me makasudi? An ce da ɗan Tibi ne da Bahaushe suka yi faɗa. An ce kuma an kashe ɗan ƙasa ɓarawon mashin. Duk wa'innan abubuwan guda biyu. Amma wane ne makasudin wannan al'amarin? Duk wa'inda suke Rivers sun san lokacin Wike bai taɓa ba wa Inyamurai dama a Rivers ba. Amma duk fitinar da ake yanzu a Port Harcourt, wallahi tallahi Inyamurai ne, wallahi azim Inyamurai ne. Saboda haka akwai cyclic na siyasar duniya ta yadda ake amfani da dama wajen kashe mu. A cikin bincike na, na yi bincike masana wasu al'amura daban-daban. Masanan na tsaro ne, na kasuwa, na waye, Allah shine masani. Amma wallahi azim mu dina ɗaukan mota muna shiga wa'innan lunguna. NJ5, taya 12, manyan motoci da muke abin nan, wallahi mu kiyaye, wallahi mu kiyaye. Wannan kira na ne gare ni, gare ka. Kada ka ce wai an cire zaman gida ranar Monday, ka ce dokar. Wallahi tallahi akwai principle da ai dokar shugaban sun da yake gidan yari shi ya ce musu su cire. Me yasa ya ce a cire? Allah masani. Me ya ribarsa da a cire? Allah masani. Me yasa bai ce a cire tun kafin a kai shi gidan yari ba? Allah masani. Abubuwa guda biyu zuwa uku sun tunkaro mu, wanda kuma cin nasarar wannan abin shine kar a ban mu a cikin natsuwar mu. Duk wanda ya ga bidiyon nan, don girman Allah ina neman alfarma a min repost din shi, a min sharing din shi. Ina kira gare ni, gare ka da muke wannan aikin. Kada yau ka je, misali ka je cikin garin Asaba za ka sauke kaya, an ɗauko motar ka da tsada, ka zo cikin Asaban za ka sauke kaya, a ce za ka shiga da wani lungu a ƙara maka wani kuɗi. Ka yi tunanin wannan kuɗin ya ishe ka. In suka taso kashe ka, wayanda suka shiga daga lungu ba za su hana ba. Kuma da an kashe ka, lissafi ne na cika takarda. Mun riga mun ɗauki kaddara, duk abin da ya zo Allah ne ya kawo shi, mun siya shi kenan, an rufe lissafin abin. Allah ya kare mu, ya kare dukiyar al'umma da take hannun mu, ya rufa mana asiri duniya da kiyama, ya albarkace mai albarkaci bayan bayan mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Ya Salam Bambai ya daddanna wa Bana zagi kan Sadiya Haruna. Bana da ya fito social media inda ya kare Sadiya Haruna, ya kuma nuna cewa fa ta fi sauran 'yan balaja'un mutunci a idon duniya. To sai dai akwai wasu abubuwan da suke ta faruwa, ganin yadda wasu ke cewa abubuwan fa babu daɗin ji. Lalle Ya Salam Bambai ya daddanna Bana zagin ne a shafinsa na TikTok, inda ya bayyana cewa Bana bayi da amfani, sannan kuma yana biye wa tunkiya uwar tambele, wato Sadiya Haruna. Lalle irin waɗannan matsaloli da irin waɗannan abubuwa ba sun sha faruwa, ganin yadda wasu ke ganin cewa irin waɗannan 'yan balaja'un bai kamata ana barin su suna yin social media ba, saboda suna ɓata tarbiyya da sauran abubuwa. Ya kamata hukumar Hisba ta yi aikinta. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyoyin ku gane idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Bana dan tsantsatsagwaran gindin durin uwarka, dan mai tsotsa tsamiyar gindin babarka, dan kututturan gindin durin uwarka, dan mai tsatsaka tsabar tsakin gindin durin uwarka. Tinkiyar Haruna uwar yan infection ta fi uwarka daraja, ta fi ubanka daraja. Shege dan kutumar uba, munafiki mai ɗaurewa ƙarya gindi. To mu barka ji, Mu muna yin yaƙi da baɗala ne, ita kuma shegiya tsinanniya uwar 'yan infection mai warin ɗuri, ta haka za mu fito mu faɗa mata gaskiya, in za ta gyara ta gyara. Ɗan kutumar uba mai ɗaurewa ƙarya gindi da kake cewa na zagi iyayena, to alhamdulillahi na yi zagin kuma na ji na yi kuskure kuma na fito na nemi yafiya kuma an yafe min. Ita kuma fa da take zawwaƙiya, Allah yana cewa la'anallahu zawwaqina wa zawwaqat. Dan uwarka in ta isa ta yi aure ta zauna a cikin gidan mijinta na har abada. Dan me cin gindin durin uwarka kana biye wa shegiya tsinanniya karuwa mai warin ɗuri wanda durin ta tsutsotsi yake fitarwa? Eh, in dai ba gaskiya bane ba, dan gutsun uwarta in dai ta isa ta fito da durin nata mu gani. Wallahi durin ta tsutsotsi ne yake fita da takashinta. To ai har gwara ita waccan ɗin ma an ga durin nata, an ga yadda yake. Dan uwarka in ta isa ita ta fito da durin nata mu gani. Dan me cin gindin durin uwarka, shege ɗan kutumar uba ɗan kidnapping. Kai a marasa imanin ma fa ban taɓa ganin mara imani ɗan shegiya ɗan maula irin ka ba. Kai da ka ɗauki ɗanka kai kidnapping ɗinsa, ka je ka yanka tattabara ka zuba a jikinka, a zuwan an maka duka kai kidnapping ɗin ɗanka, me ba mu sani ba. To kai har kana da bakin magana, shege tsinanne ɗan maula, gardi ɗan daudi irin ka, ka fita ka je kai aiki, kana bin takashin mace kana mata maula. Eh, nawa ta biya ka? Abinda ta baka me zai yi maka? Eh, ɗan bura uba shege.